Ƙudurin dokar kafa cibiyar hukumar yaƙi da masu ta'annati da arziki da kuɗaɗen ƙasa EFCCI domin zama cibiyar horaswa, bincike, samar da manufofi tare da haɗin gwiwar dabaru wajen hana tare da ganowa da kuma gurfanar da masu ta'annati da tattalin arziki da kuɗaɗen Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisa. Ƙudurin dai, wanda ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Fanshin, Kankin da ƙananan da kanan jihar Plateau, wato Honorable Yusuf Adamu Gagdi, ya ɗauki nauyi, an yi mata karatu na biyu a zauren majalisar wakilai. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan zaman majalisar, Honorable Yusuf Adamu Gagdi ya ce banda wannan ƙudiri akwai ƙudurin dokar masu yin almundahana da kuɗi tare da sake fitar da su ƙasashen waje, domin dokar na cikin dokokin da hukumar a EFCC ta ƙasar nan ke amfani da ita ga waɗanda aka samu da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
To wannan anti-corruption reform, ni nake shugabantar wannan reform ɗin. Shi yasa duka dokoki da ya shafi EFCC, wato Economic and Financial Crime Commission, guda uku, ita dokanta kanta na EFCC ɗin mun yi ƙudurin mata gyara, ta wuce, an wuce a karatu na ɗaya, mun wuce karatu na biyu, an yi muhawara kai har an kai wa kwamiti. Yanzu saura kwamiti ta yi aikinta ta maida wa majalisar House of Representatives kafin mu tura mu Senate. Banda wannan akwai Money Laundering Act. Ita money laundering ita ma tana cikin dokoki da ita Economic and Financial Crime Commission take amfani da ita wurin hukunci wa wa'anda suke zamba cikin aminci ma tattalin arzikin Najeriya. To ita ma akwai gyare-gyaren da na mata, ta wuce karatu na ɗaya, ta wuce na biyu, majalisa ta yi muhawara kai kuma an tura wa kwamiti. Na uku shine asset recovery and management, wato yadda kaya ko gidaje, kaddarori na gwamnati wadda ko da jami'an gwamnati tsoffi ko na kai da suka yi zamba cikin aminci suka sace su, ko kuma aka sace kuɗin gwamnati aka mallaki kaddarori, idan aka yi bincike aka samu ta hanyar sace-sacen kuɗin al'umma aka yi aka sayi wa'annan, gwamnati through Economic and Financial Crime Commission ta ƙwace su. Na yi kwaskwarima wa wannan doka.
Har ila yau Honorable Gagdi ya ce a halin yanzu makarantar EFCC ba ta da ikon bayar da irin waɗannan takardu na shaida na kammala karatu, kuma dokar ƙasa za ta bayar da damar ga waɗansu hukumomin gwamnati da ke son yin karatu a wurin hukumar ta EFCCI. Wata haɗaɗɗiyar wata.